Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 63. Salon kiss da yake mata ne ya sa ta dinga jin jikinta na wani irin yar. Ya daɗe yana sumbatar ta kafin ya ci gaba da abin da yake mata, wanda bata ankara ba, ta ji ya jawo hannunta ya saka kan abinsa. Gabanta ne ya yi mugun dokawa. Amma bata zare hannun nata ba. Sai kiletis na Naja ya soma dawo mata. Kawai ta hau murza mata ita tana kai hannunta can ƙasa tana yo sama. Arab yanayin da bai taɓa jin sa ba ya tsinci kansa. Tuni ya rikice mata ya soma yi mata abubuwan da ita kanta sun girmi hankalinta. A haka suka faɗa duniyar ma'aurata. Mundo tuna ladar da aka ce ana samu idan mijinka ya kusance ka, ya sa yau bata ji haushin tarayyar tasu sosai ba. Sai dai wata irin kunyarsa da ta lulluɓe ta. Tana tuna abin da ta yi masa wata kunyar na sake kama ta. Arab kuwa, wani shauƙi ne yake ji mara misaltuwa, yau sai yake jin tamkar an masa wata babbar kyauta. Mamakin kansa ma yake. Yadda yake ji haka yana mamakin Mundo. Ashe ita ma ta san rayuwar aure. Ɗan matsowa ya yi dab da ita, ya saka bakinsa saitin kunnenta. Ya ce, a ina kika koya salon da kika min yau? Kanta ta cusa cikin filo tana jin kamar za ta nutse. Arab ya fahimci kunya ta ji kawai ya saki murmushi. Ransa na basa wataƙila wayar da ya siyar mata a nan ta koya, don ya taɓa ganin notification na wani group mu gyara auratayyarmu ya shigo wayarta. Shi kam yau ya ga amfanin siyar mata waya da ya yi. Ya lumshe idonsa yana wani murmushin shauƙi. Salame sau uku kamar yacce malamin tsibbinta ya ce haka ta jiƙa ta ba Rahina ta sha, sai dai ba wata alamar zubewar ciki, sai gudawa da take faman yi. Jikinta duk ya yi sanyi sosai, da ƙyar take motsi. Idonta sun faɗa sun yi zuru-zuru ta galabaita. Sai numfashi da take yi sama-sama. Salame cikin takaici da tashin hankali ta dubi Rahina ta ce, wai anya cikin nan naki na mutum ne kuwa ba aljani kika yi gamo da shi ba, wurin ɗan banzan kwashe-kwashenki ya ɗirka miki ciki? Yaushe za a ce maganin malamin nan bai miki aiki ba, bayan aikinsa tamkar yankan wuƙa? Salame kin manta sai da iko da hukuncin Ubangiji komai ke faruwa, babu wanda ya isa ya sa ko ya hana sai Allah. Rahina wacce da ƙyar take magana ta ce, Allah Umma dukkansu mutane ne. Hannu Salame ta sa a ka ta ce, o ni Salame yau na shiga uku na ga abin da ya fi ƙarfina. Yarinya ta jefa ni a masifa. Wallahi ba zan taɓa bari ki zauna da cikin nan ba. Dole na nemi wasu kuɗin na koma gunsa. Rahina kuka ta soma baƙin cikin duniya na sake kama ta. Sai dai har yau babu nadamar yin cikin tare da ita. Sai baƙin cikin rasa kuɗaɗen da take samu da kuma wahalar ciwon laulayi. Tana ganin kiran samarinta kullum yana shigowa sai da ya gama ringin ba ta ɗauka. Baƙin ciki ya cika ta. Jauro kam ya samu aiki gidan man Arab. Kai, ke muryarki fa ta fi tawa fitowa. A hankali za ki. Arab shi ya naɗa manajansa, bai sanar da Salama ba, ko da wasa sanin halinta. Yau ma yana ɗaki abinsa bai fito ba yana jiyo koke-kokensu. Ba ya son fitowa wani baƙin cikin ya sake kama sa. Anty Nuratu wato Antin UC ce ke faman girgiza kai tana duba wasu bayanai na binciken da ta sa aka sake yi mata kan Arab. Ta ce kai ba zai yiwu ba, ba shi ne Arab ɗin ba. Ta sake bin bayanai tana karantawa ta ce, idan kuma har ya kasance shi ne ɗin komai zai zo da sauƙi. Ba tantama UC za ta zama matar Arab ba da jimawa ba. Ta faɗa cikin tabbaci tana jinjina kanta. Minal damuwar da take ciki ta saukar mata zazzaɓi mai zafi. Jikinta ya ɗauki zafi gau. Ga olsa da ta fara kama ta, saboda abincin da ba ta ci a kwanakin. Tana kwance amai ya taso mata, ba shiri ta soma kwarawa. Alhaji Hussaini da Momi na falo suka jiyo ta. Alhaji Hussaini mutuwar zaune ya yi. Momi kaɗai ta tashi da sauri ta shiga ɗakin Minal. Alhaji Hussaini abu ɗaya ya zo masa a rai. Ciki ne kamar yadda yaron nan ya ce akwai sirri tsakaninsu. Ciki ya shiga ba su ankara ba. Hankalinsa ya ji ya ƙara tashi. Ya zama dole ya gaggauta yi musu aure kafin bayyanarsa ta jawo musu tozarci da dariyar mutane. Kai Alhaji Hussaini ko cikin ne baka san ba a aure da ciki ba sai ta haihu ta yi istibra'i. Tashi ya yi ya shiga ɗakin. Momi ta ja Minal toilet tana kama mata tsaftace jikinta. Wayar Minal ta ɗauka, ya soma bincike ko zai samu lambar Bilal. Bai gani ba. Ya shiga call logs ɗinta. Lambar da ta fi yawan kiranta ransa ya bashi ita ce tasa. Don ta goge lamba tun da ta basa zobenta. Ya yi kwafin lambar ya ajiye wayar ya fita yana danna kiransa.
Bilal na zaune bakin gidansu wani abokinsa suna zuƙar sigari, wayarsa da ke aljihu ta yi ƙara ya jawo ya ɗauka. "Hello, mahaifin Minal ne, ka zo kamfani yanzu ina son ganinka zan tura maka adires." Ya faɗa tashin hankali ya sa bai ma jira sun gaisa ba. Bilal ya ce, "Lafiya dai oga, ka zo dai yanzun nan." Ya kashe wayar. Bilal sauran tabar ya yar a ƙasa ya taka. Ya dubi abokinsa ya ce, "Zan je na dawo." Sai da ya koma gida ya yi wanka ya canza kaya ya saka wata shaddarsa. Ya fito ya hau napep ya faɗa masa kwatancen da Alhaji Hussaini ya tura masa. Arab miƙewa ya fara ƙoƙarin yi yana ɗan miƙa saboda natsuwa da ya samu. Bargo ta ja ta juya baya. Kallonta ya yi tare da cewa, "Kar dai ki yi barci, zan shiga ɗaki." Ba ta san sanda ta ce ko ya ake yi wa matar so. Cak ya tsaya kamar wanda aka riƙe. Ya sake kallonta ya ce, "Me kike nufi?" Kai kawai ta girgiza ta ja bargo ta sake duƙunƙunewa. Gaba ɗaya jikin shi ne ya yi sanyi. Kwanto kanshi ya yi ta bayanta a hankali ya yaye mata bargon da ta ja ta rufe fuskarta da shi. Hannu ya sa ya zagayo da shi ta cikinta. Yana magana cikin wata murya ya ce, "Mai kike nufi? Ai fa dai ba ki son karatun nan kuma sai na yi ba yanda za ki yi da ni." Kai ta sake girgizawa cikin wani yanayi. Hannunsa ya sake kaiwa ya riƙo ta sosai ya ce, "Matar ƙi ce ko me?" Ba ta tanka mai ba wanda hakan ya sa shi juyo da ita sosai. Kai ta maida ƙasa. Ya ɗago da fuskarta ya sa idanuwan shi cikin nata. Gaba ɗaya bai san yanayin da yake ciki ba. Samun kanshi da sake dakushe murya ya ce, "In kin san haka mai yasa kike yarda?" Ɗago kai ta yi ta ɗan kalle sa ta ce, "Na san sha'awa ke damunka, kuma a matsayina na matarka, haƙƙina na amince ko mala'iku su tsine min. Wani sashi na zuciyata sai ya yi ta tambayata, in matar da Yaya Arab ke so ce me zai mata? Tafiya zai yi ya dinga barinta?" Ta cusa kanta ƙasa wanda hakan ya sa kanta ya kai dab da ƙirjinsa. Ta ce, "Ni ban san me ke damuna ba." To shi me yake ji a kanta? Ya san tabbas ba ƙiyayya ba ce, sannan ba so ba ne, shi dai kawai yana son ganinta cikin farin ciki, sannan ita kaɗai yake jin sha'awar kusanta. Saman goshinsa ya shafa, ya sa hannu ya rungumo ta ya ce, "Aure dole sai da so za a samu kwanciyar hankali?" Ta girgiza kai ta ce, "Ni na isa in ce wani abu? Na sani sarai ni ban kai matar da za ka so ba, shi ya sa ban tsawwala wa kaina ba. Balle kana da wacce kake so take son ka, tunda har yanzu ba ta haƙura da kai ba." Tunowa ya da Minal ta zo hakan ya sa ya gane ashe tun jiya da ita take. Kai ya karkatar yana sake riƙe fuskarta, ita kuma idanuwanta na kallon saman ƙirjinsa, wanda gashi ke kwance. Ido take son rufewa amma ta san ba zai bar ta ba. "Kishi kike?" Da sauri ta kalle shi ta ce, "Ni? A kan me?" Kalmar ji ya ta masa zafi sosai. Ya ɗaure fuska sosai ya ce, "Ni I just don't believe in love. Rayuwar aure ana yi ne ba ni in ba ka. And ina ƙoƙarina na ganin na sa ki farin ciki. Ke da kika yarda da son kina min shi ne?"
Kallonsa take yi kafin ta ɗauke idanuwanta, ta mai da su ƙasa, alamar ba ta da amsa. Janye jikinsa ya wani abu na sake taso mai ya bar ɗakin. Ita ma miƙewa ta yi tana mamakin fushin kuma na mene ne, bayan ita ce ya kamata ta yi fushi. A bakin kamfani ɗin Bilal ya tsaya yana gyara zaman hularsa ya ce,
"Ai dole ma na san aiki zai bani, sai dai ni gaskiya ba na son aiki kawai a dunƙulo kuɗi a bani, amma ni ina zan iya aiki tun safe har yamma." Da wannan tunanin ya shiga yana sake bin kamfani ɗin da kallo. Tabbas, wannan shi ne daidai da shi. Wai, ina ma za a ba shi babban matsayi ya kwashi rabon shi ya mori banza. Ya ciji leɓe, yana canza salon tafiya yana ƙwambo. Mai gadin sai da ya kai shi kusa da ofis ɗin sannan ya juya, don dare ya yi an riga an tashi. Shi ma saboda sirri da za su yi da Bilal ne ya sa ya dawo. Shiga ya yi bayan ya masa iso. Yana zaune a kan kujera ya haɗe hannayensa guri ɗaya, gaba ɗaya ya kasa wani ƙwaƙƙwaran tunani. Ya zai yi da Minal, shi kenan ta ja mai abin kunya. Kallon Bilal ya yi yana takaicin wannan ƙasƙanci. A ce daga Arab ta koma wannan. Har Bilal ya ƙaraso ciki yana tunani. Ga mamakin shi ganin Bilal ya yi ya ja kujera ya zauna. Ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Oga ina wuni?" Kallon shi ya cikin wani yanayi kafin ya ce, "Kenan sirrin da kake nufin tsakaninka da Minal kenan?" Shafar ƙeyarsa ya yi ya ce, "Tuba nake oga, amma kar ka ga laifina." Cikin tsawa ya ce, "Ka ci gidanku. Ka wa yarinyata ciki ka ce kar na ga laifinka?
Zumbur Bilal ya miƙe yana kallon shi. Ciki? A ina? Yarinyar da ko dab da kafaɗarta ban taɓa tsayawa ba. Oh, ciki ta je aka mata shi ne za ta ce shi ne? To ai shi in haka ne shar da shi, sai ya kuɗance cikin sauƙi. Komawa ya zauna ya ce, Oga tsautsayi ne sau ɗaya ne tal. Ka san abinka da shaiɗan, ni kaina tun ranar nake da na sani. To ita ta dage Arab take so. Hannu Alhaji Hussaini ya ɗaga mai ya ce, ka min shiru, ko sai na sa an ɗaure min kai. Ido Bilal ya ƙwalalo ya tuno jibgar da aka mai kwanaki. Nan da nan ya zube a ƙasa ya ce, Oga wallahi na tuba na bi Allah ni wallahi wa. Da Allah rufe min baki. Yanzu kai ka shirya aurenta ne ko me? Na'am, ya tambaya cikin ɗaurewar kai. Yanda ya ga Alhaji Hussaini na kallon shi ne ya sa ya ce, in dai kun shirya ni ma sai na shirya. Matsalar dai ba ni da kuɗi. Ido ya rintse yana jin kansa na sake ciwo. Ƙirjinsa ma wani irin nauyi yake masa. Zan maka transfer na kuɗi, sai dai ba da yawa zan baka ba. Duk wani abu mu mun yafe. Kai dai ka sanar da iyayenka. Kuma ka samu muhallin zama da kuɗin don a duniya da wannan abin kunyar ya fito to fa gwara na bar duniyar nan. Jin za a ba shi kuɗi ya sa wani daɗi ya ƙara rufe shi. Tabbas shi fa komai ya zo mai a ɓagas. Tab kuɗi zai ci yanzu wannan kamfani ɗin ma ai ya kusa zama nashi. Can ya tafi mafarkin zaune. Wai ga shi a tanƙamemen gida yana shan barasa. Ga Minal a gefe tana mai tausa a ƙafafuwansa. Dariya ne ya ƙwace masa wanda ya sa Alhaji Hussaini cewa, dariyar me kake? Ko dai ka fara zarewa ne? Bilal ya yi saurin sunkuyar da kai ya ce, Oga ka yi haƙuri murna ce ta kama ni. Da na ɗauka ba zan iya auren ta ba sai ga shi komai na tafiya. Ina matuƙar ƙaunarta shi ya sa nake jin abin har ƙasan raina. Tsaki ya ce ka ajiye min account details ɗinka ka fitar min daga ofis. In ka sanar da iyayenka sun zo an yi magana zan tura ma kuɗin da za ka kama gidan. Cikin hanzari ya rubuta ya fito. Tunawa ya ashe ko na motar komawa ba shi da shi. Tsaki ya ce, don tsiya ko na mota ai sai ka bani. Sai kuma ya kwashe da dariya. Tab lalle akwai kwasar ganima. Tun yanzu ya fara jin kansa babba. A daidaita ya tara tun a hanya ya kira abokinsa ya ce ya ba shi aron kuɗi ya ce ba zai ba da ba, don ya san Bilal ba biya zai yi ba. Nan ya hau masifa a kan wallahi ya jira zai sha mamaki. Ya kashe wayar yana jan wani dogon tsaki. Ya yi wata muguwar kwafa. Suna isa gida ya fito zai shiga ciki. Mai adaidaita ya riƙo rigar shi ya ce, Malam ba ni kuɗina. Bincike rigar shi ya ce, da Allah ina zuwa. A tsinanniyar 200nka za ka wani kamo ni? Ko ce maka aka yi ni sa'anka ne? Mai adaidaita ya ce, zan jira ka wallahi ka fito min da kuɗina ehe. Shiga yana kumbura yana cewa zancen banza da wofi kenan. Duk sai na ci abu ta kazar ubanku ku jira ni. Salama ya gani tana dafa magani a waje a murhu. Hanci ya toshe ya ce, Mamsi ke fa wallahi yanzu kin fara komawa mutuniyar riga. Menene wannan fi sabilillahi? Ludayin ta nuna shi da shi ta ce, ka min shiru ko sai na buga maka shi. Ka bar ni da abin da ke kaina ba na son shirme ka ji na faɗa ma. Baya ya ja yana dariya ya ce, ɗan ba ni 200 mana zan biya a daidaita. A wani dalilin ko ajiya ka bani? Don Allah ba ni ba na son mai adaidaitan nan ya min hauka. A kufule ta zaro a maɗaurin zaninta ta bashi ta ce, kuma wallahi za ka biya ni. Kar ma ki damu in na tashi ma ninka ta zan yi sau 100. Ke dai ki jira. Kai kawai ta girgiza cikin takaici. Sallau ne ya kalli Jauro wanda ya miƙa masa 5,000 ya ce ga shi ka riƙe ka koma gun iyalinka. Haka za ka yi ta zama a nan? Amsa ya sa a aljihu sannan ya ce ka ga Jauro, wallahi ni da komawa sai dai a kai gawata, amma ba dai da numfashina ba. Mutanen da kana kallo sai da suka yi ajalin Maccido hankalinsu ya kwanta, su ne zan koma wajensu. Na kai kaina kenan su kashe. Jauro ya yi shiru shi dai yanzu tsoron rayuwa yake. Tunda shi ga shi nan yana ganin ishara, shi sai yake ganin bai kamata Sallau ya bar yaran shi da suke alhakin shi ba. Zai yi magana Sallau ya ce, ba dai a gunka nake ba, don haka ka ƙyale ni don Allah. In ji da kaina ni ma, in kuma tsira da rayuwata. Hakan ya sa shi ya yi shiru yana kallo Sallau ya koma ciki, shi kuma ya juyo. Zuciyar shi cike da tunani kala-kala. Minal a zabure ta kalli dad ɗinta jikinta har rawa yake ta ce, Daddy me kake nufi da auren yaron can? A wane dalili zan aure shi? Wani mugun kallo ya mata ya ce, wato ke dai burin ki tozarta mu ko? To wallahi baki isa ba. Doka ce na baki ba shawara ba. Sannan auren nan duk inda sati 2 yake ki shirya tsintar kanki a gidan shi. Ba za ki mai da mu mahaukata ba.
Ki ja mana abin kunya, ki sa mu asarar kuɗi. Ke kuma ba karatu ba sannan auren ma ki ce a'a. Gaba ɗaya bata gane mai yake nufi ba, kuka ta fashe da shi ta ce, "Daddy, da na aure shi gwara na dawwama ba aure. Kina sake magana zan fasa bakin ki, shashasha. To ni na kira shi na kuma ji komai na kuma yanke hukunci." Tsawar da ya sake daka mata ne ya sa ta miƙe da sauri tana hawaye. Ta shiga ɗaki ta fashe da kuka, kamar ranta zai fita. Arab bayan ya yi sallar isha'i ya dawo gida. Gaba ɗaya tun ɗazu ransa yake a ɓace. Ya samu natsuwa ta kwanciya amma zuciyar shi ta kasa natsuwa na kalamanta. Wato ba ta son shi, jikinta take bashi, tunda mala'iku za su tsine mata kenan. Ga shi nan ya yi abin da yake so ya ƙyale ta. Ido ya rintse, hakan ba ƙaramin ƙona mai rai ya yi ba. Mundo bayan ta yi sallah flask ta buɗe. Ga mamakin ta Arab bai ci abinci ba. Ita kuma da ta ga ta ajiye mai a dining sai ta yi tunanin ya ci tunda haka ya saba. Ta ji alamun dawowar shi. Hakan ya sa ta shiga ɗaki, yana zaune yana duba abu a laptop. Sanye yake da kayan bacci riga da wando, wandon gajere ne irin three-quarter ɗin nan. Daga bakin ƙofa ta ce, "Ya Arab, baka ci abinci ba." A kufule ya ce, "Ba na jin yunwa." Mamaki ne ya kama ta. Ai kam ba ta wani sake tambaya ba ta dawo ta juye ta sa a roba. Ta sa a firij tana cewa, "Gobe na ɗumama na ba masu gadi. Mutum sai zafin rai, to me na yi maka?" Zuciyarta ce ta bata, ba ya samu abin da yake so ba har sau uku. To me ya yi saura? Ai kuma babu wani abu da ya rage da yake buƙata daga gare ki. Ji ta idanuwan tana neman kawo ruwa. Ta mai da su ta ce, "Mundo, kina da exam na practical physics gobe. Ki wuce ki kwanta." Da wannan tunanin ta wuce ɗaki ba ta tanka mai ba. Ta wuce kai tsaye ta kwanta. Hakan ya ƙara ƙona masa rai. Miƙewa ya shiga toilet. Jin ya shiga toilet ta tashi zaune ta ja filo ta rage ƙarfin AC ɗin ɗakin. Addu'a ta fara.
Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30, hajiya ta, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin, wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa, ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima, sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh, kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah, don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 070 45 76 76 86, ko kuma 090 31 81 06 24.